Assalamu alaikum jama'a, a yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna 'Yar Lesbian Ce, kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan tafiyar Lima, fitowa ta yi da niyyar samun Daddy ta faɗa mishi. Mommy ta samu zaune a parlour, ga twins gefenta. Ɓangare guda wasu takardu ne birjik, da alama akwai abin da take nema cikinsu. Tahowa ta yi ta zauna ta jingina da jikin Mommy. Mommy: "Sannu yauwa my daughter. Ai na ji ki da Halima, shine bata shigo yau ta gaida ni ba." Mommy tana cikin damuwa ne, wai a cewar ta yau za mu rabu. Kin san ma wai menene dalili? A'a, Mommy ta faɗa tana girgiza kai. Mommy wai akan abbanta ya sama mata school a Abuja. Murmushi Mommy ta ce, ai dole ta ce za a raba ku, tunda ganin juna zai muku wuya. Da sauri Fina ta ɗago kanta, Mommy, zuwa na yi na gaya ma Daddy ni ma a kai ni school ɗin ai. Ke dai kin cika son rigima. Daga ko da yake ai ma kun fi kusa da daddyn naki. Mommy ta faɗa tana ɗaga kafaɗa yayin da ta ci gaba da duba dubanta. Finat mai da kanta ta yi kan TV da ke manne jikin bango. Wani American film ake yi a MBC Action. Lokaci ɗaya ta rintsa idonta ganin abin da Turawan ke aikatawa. Mace ce rungume jikin wani saurayi sanye da wata 'yar riga wanda komai na jikinta a bayyane yake. Shafa jikinta yake very slowly yayin da bakin shi yake cikin nata yana tsotsa kamar ya samu sweet. Ita kuma hannu ɗaya ta sakalo ta bayan shi tana shafawa tana yi tana lumshe ido. Wani abu ya ziyarci Finat wanda takan ɗan ji shi lokaci zuwa lokaci. Ƙafafunta ta haɗa ta matse su waje ɗaya don wani abu take ji kamar yana yawo jikinta. Remote ta jawo ta canza tasha zuwa Zee Aflam. Cikin ƙasan zuciyarta kuwa cewa take, aure zan yi gaskiya, tunda Malam Musa ya gaya mana idan ka ji makamancin haka sha'awa ce, kuma wajibi ne ka nemi mijin aure idan ka ji za ka cutu. Sallamar Daddy ce ta dawo da Finat daga tunanin da take yi. Amsawa suka yi yayin da Mommy ta tashi ta yi hugging ɗin shi. Barka da dawowa. Ga ba shi ba ni ma da aure na yi, duk lokacin da miji ya dawo haka zan mai. Mai yiwuwa ba zan ji abin da na ji yanzu ba. Finat ke fira da zuciyarta. Ummi na yau ba magana. Cikin inda inda ta ce, sannu da zuwa Daddy. Yauwa Ummi na, ko baki jin daɗi ne? Jiranka take shi yasa ta yi wani kamar mara gaskiya. Mommy ta faɗa tana cire mai takalman ƙafar shi. Mai kin ji mai mamanki ta faɗa ko fira za mu yi? Daddy, ka ci abinci ka huta sai na faɗa maka. Wa ya ƙi ya saurari zancen ummin shi? Cikin zumuɗi, faɗa min kamun na ci abincin. Sunkuyar da kai ƙasa ta yi, Daddy, dama akwai wata school of nursing da aka buɗe a Abuja. Abban su Lima can zai kai ta. Please Daddy, ina son school ɗin nima. Shiru na ɗan lokaci, daga bisani Daddy ya ce, ban amince ba. Na ce ban amince ba. Ita Lima ɗin da ko iyayenta ba mu sani ba, za ki ce komai sai kin yi irin nata? In dai ni ne na haife ki, ban yarda ba. Ina da burin na yi muku komai da kuke buƙata, amma ban da wannan. Daga haka ya tashi ya haura sama. Tashi Mommy ta yi za ta bi shi, Finat ta riƙo ta. Mommy, please ki sa baki ya bar ni. Kin fi kowa sanin irin shaƙuwata da Lima. Mommy, tun muna yara fa muke tare. Kuka ne ya ƙwace mata. Dafa kanta Mommy ta yi ta ce, my daughter, I'm sorry to say, ki bi umarnin mahaifinki saboda kin fi kowa sanin daddynki ya fi kowa son ya ga kun yi karatu kun zama wani abu. Tunda kika ga bai amince ba, ki yi haƙuri kawai. Daga haka Mommy ta tashi da gudu, ita ma Finat ta tashi ta haura saman direct ɗakinta ta yi ta faɗa kan bed tana kuka mai tsuma zuciya. Sai da ta ci kukanta mai isarta tukun ta jawo phone ɗinta ta fara dialing number Lima. Hello my bestie, da fatan Daddy ya amince. Kin ga har na siyo mana wasu kayayyakin amfani. Ki sa anko za mu rinƙa yi wanda za mu burge duk wata mai ji da kanta a school ɗin nan. Ke kin ga wani takalmi, duk yanda aka yi wannan ya fito ya yi kyau. Ke mayyar abaya na siyo miki su birjik. Idan kin ga akwai abin da kike so ki hanzarta gobe ki je kasuwa, don wallahi har na hango mu a school ɗin nan. School ɗin fa an ce sai ɗan wane da wane. Kin ga yanzu za a ƙara sanin mu ba yaran ƙananan mutane ba ne. Bestie, kin bar ni ina ta magana, ki ce wani abu mana. Ajiyar zuciya Finat ta yi yayin da ta ji son ƙawarta ya ƙara dira mata a zuciya. Cikin dasasshiyar murya ta ce, Lima, Daddy ai tun kamin ta ƙarasa Lima ta ce, kada ki ce min bai amince ba yayin da muryarki ya nuna min hakan. Wallahi Lima ya ce a'a, ita ma Mommy na mata magana wai na bi umarnin shi. Hakan shine daidai. Inna lillahi, ni yanzu zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da ke ba ne? Ina ni ma na haƙura da tafiyan nan, duk school ɗin da zaki shiga ni ma ita nake so. Kar ki haka Lima, kamata yayi ki sa Abba ya zo ya samu Daddy ya fahimtar da shi. Wow, ina son ki Finat, kin iya hango abu mai kyau. Bari anjima zan samu Abba Da maganar. Allah ya sa idan ya zo Daddy ya amince. Amin dai my Lima, ni ma ina son ki. Na riga na daɗe da sani ai ƙawata. Bestie, bari na ci gaba da haɗa mana kayan mu. Kin cika zumuɗi. Ke ko ai dole mu ma za mu zama manyan yara. A tare suka kwashe da dariya. Je ki ƙarasa, sai muyi waya anjima. Okay, bye. Tunani kawai take a zuciyarta barkatai, shin anya Daddy zai amince kuwa? Mai yiwuwa karatuna a Kaduna shine mafi alkhairi, shi yasa Daddy ya ƙi amincewa. To amma ai karatun zai fi daɗi idan kana tare da ƙawarka wacce kuke shawara da ita, tunda ita Mommy bata fiye zama ayi fira da ita ba. Kai, kada na takura ma zuciyana kan tunani, bari na bari Lima ta turo abbanta kawai. Remote ta jawo ta kunna TV da ke abin da ta gani ɗazu a MBC Action ya faɗo mata a rai. Haka kurum ta ji tana sha'awar cigaba da kallon fim ɗin. Bari na gani ko ba su gama ba, ta faɗa cikin ranta tana canza tashar. Oh wow, ba su gama ba. Kai, ba su gama irin wannan wajen ba, kenan fim ɗin duk haka yake. Duƙufa ta yi tana kallo sosai har inda wasu Turawa su biyu suke fira da harshen Turanci. Dukkansu mata ne, ɗayar ke faɗa ma 'yar uwarta irin son da take mata. Kalmar so ƙarara take zayyana mata, kamar irin saurayi da budurwa ɗin nan. Take kuma ta jawo ta suka koma suna fuskantar juna tana cigaba da gaya mata, tana shafa fuskarta. Ɗayar ce ta ƙara matsowa sosai ta haɗa bakinsu waje ɗaya ta fara kissing ɗinta sosai. Finat lips ɗinta ta kamo ta fara lasa. Ji take kamar ita ce ake ma hakan. Turawan nan sun lura har ta kai ga sun cire ma juna kaya. Shashshafe kawai suke suna nishi. Wayyo Allah, Finat ta faɗa tana ƙanƙame jikinta. Dama ana irin haka mace da mace? To ko shine lesbian ɗin da na ji ana faɗa? Kai subhanallah, an ce Ubangijinmu Allah yana fushi mai tsananin da masu yin irin wannan harkar. Kashe tibin ta yi gaba ɗaya ta fara istighfari na kallon da ta yi ɓangare guda, jikinta sai rawa yake, wani abu take ji yana yawo a jikinta. Kawai ita ma sha'awan take ta kasance jikin namiji. Turo ƙofar aka yi cikin sallama, kasa amsawa ta yi, sai dai yunƙurin tashi da take yi ta kasa. My Finat, fushi kike har yanzu? Ji fa idonki yanda suka kumbura, alamar kuka kika yi sosai. Mommy, ban jin daɗi ne. Sannu daughter, na kaɗa ki samu abu a ranki kin ji? Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Mommy ji ta Finat bata amsa ba, kuma ta lura da yanda jikin har tata yake ɓari. Taɓa jikinta ta yi ta ce, "Zazzaɓi kike Fina?" Mommy. Ya Allah, bari na kira daddynki mu je asibiti. Fita ta suka je suka shigo tare da Daddy. Taɓa jikin ‘yar tashi yayi ya ji kamar wuta. Maza Hafsa, taimaka mata mu kai ta asibiti. Cikin ƙanƙanin lokaci Mommy ta shirya ta suka nufi asibiti. Dama Mubin da Mubina Ladi ke rainon su. Ruwa aka saka mata sosai bayan bincike da doctor ya yi a kanta. Fitowa ya ce Daddy ya biyo shi ofis. Alhaji na tabbata ɗin kai mutum ne mai hikima, amma ya aka yi ‘yarka ta daɗe abu na damunta baka gaggauta sama mata mafita ba? Ko da yake kai namiji ne ba lallai ka lura da hakan ba, amma mahaifiyarta ta yi babban sakaci. Dakta, me yake damunta ‘yata? Yi min bayani menene matsalarta? Alhaji, ‘yarka tana fama da sha'awa mai ƙarfi wanda a yanzu kamata ya yi a samu mata mijin aure. Dakata dakta, ‘yar tawa guda nawa take? Duka duka shekarunta 18 ne, me ta sani? A karatun ma me ta yi? Dakta, ina ganin akan maganar barinta ta yi karatu a Abuja da ban yi ba ne, shi ya sa ta saka damuwa a ranta, amma yanzu na amince mata ta je ta yi. Daga haka ya tashi, doctor na kiran shi ya fahimtar da shi, amma ina tuni ya bar ofis ɗin. Zuwa ya ce masu Mommy su taso har bakin inda motarsu take. Doctor ya biyo su, Daddy na ganin shi ya tada mota ya bar wajen. Cikin mota Daddy ke sanar da Mommy abin da doctor ya faɗa mishi. Shiru Mommy ta yi na ɗan lokaci, daga bisani ta ce, ba na tsammanin hakan. Finat guda nawa take? Maganar jiya ce ta sa ta zazzaɓi kawai. A to ni ma haka na ce, amma yanzu na amince kawai zan kai ta makarantar, tunda a jiya na yi searching na ga makarantar mata zalla ce, ni dama makaranta da na maza ne ni ba na so. Ai shi kenan, hakan ma ya fi, Mommy ta faɗa. Finat duk tana ji abin da suke faɗi, ɓangare ɗaya ta ji daɗin amincewa da Daddy ya yi game da karatunta, yayin da ɓangare guda kuma take jin baƙin cikin ƙin yarda da maganar da Daddy Ya yi ma doctor. Kamar ta buɗe baki ta ce ita tana son aure, amma ina ba za ta iya ba. Suna isa gida ta ɗau wayarta ta kira Lima, tana ɗagawa ta ce, "Bestie, kada ki faɗa ma Abba." "Me yasa kika ce haka, bestie?" "Saboda Daddy ya amince." Tsallen murna Lima ta yi ta ce, "Alhamdulillah, amma ya aka yi ya amince?" Finat sanar da Lima komai ta yi abin da ya faru har kan kallon da ta yi da zuwansu asibiti, duk yadda Daddy ya ma Mommy bayanin abin da doctor ya ce mishi. Bata ɓoye mata komai ba. Ni fa dama Finat na daɗe ina tunanin kina da sha'awa sosai, saboda na lura da abubuwa da yawa game da ke. Zan gaya miki wasu abubuwan ne, amma sai mun haɗu. Shikenan, sai mun haɗu ɗin. Washegari Daddy ya je Abuja, ya ma Finat komai kan karatunta, zuwa kawai ya rage mata. Sun je da Mommy kasuwa sun yi siyayya mai yawan gaske, inda kusan komai tare take ɗauko musu da habibiyar ta Lima. Ɓangaren Lima ma komai ya daidaita. Rana ɗaya za su fara zuwa, sun yanke shawara kan cewar direban su Fina ne. Jama'a, yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna 'Yar Lesbian Ce, kashi na 5.